Za ku ɗan yi bayani ne a taƙaice, ba kirari ko wani abu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Alhaji Bayero Sidi Sokoto. Na tsaya nan ne cike da cikakken farin ciki wanda tun lokacin da Allah ya halicce ni ban taɓa yin farin ciki kamar wanda na yi ba. Farin ciki guda ne na taɓa yi sama da wannan da Allah ya arzita ni da zama musulmi, kuma ya sa ni cikin masoya na haƙiƙa na shugaba alayhi salam da ahalin gidansa, kuma ya ba ni ikon fahimtar kowaye ahalin gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shine farin ciki na sama ga wanda na yi rana irin wata yau bara. Na yi farin ciki sosai, kuma ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki da ya kasance gatan wannan bawa, alfarmar shugaba da ahalin gidansa, ko in ce ya ƙara kasancewa gatansa, kuma ya tabbatar masa imaninsa har zuwa hilin tashin alƙiyama, har a ƙetare siraɗi, har a je a mararraba ta ƙarshe inda Allah Subhanahu wa ta'ala zai bambanta masoya da maƙiya da munafukai na ahalin gidan shugaba alayhi salam, bakin tafki kenan. To Allah ka tabbatar mana imaninmu har zuwa wannan wuri, albarkacin shugaba alayhi salam da ahalin gidansa. Na gode.
To masha Allah, wannan ɗan gajeren jawabi kenan da aka ji daga Alhaji Sidi Bayero Sokoto. Sai mutum na biyu wanda shi ma ya Allah mai gamdakatar da wannan tagomashi a bara iwar haka, wato Malam Umar na Ma'aiki, ko kuma in ce Alhaji Umar na Ma'aiki, mawaƙi ne mai kasida ta yabon Manzo sallallahu alaihi wa sallam. Bai ƙaraso ba? Ok, to za mu kira daga baya. Sai mutum na uku, dama kujera uku ce aka bayar a bara. Ita ce Malama Asma'u Sambo Babi. Malama Asma'u Sambo Babi mahaifiya ce ga Malam Isa Babi, wanda mawaƙi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. A bara shi ma mahaifiyar tasa ta ci karo da wannan tagomashi na kujerar hajji a wannan muhalli. So ita ma za mu gabatar da Malama kuma Hajiya Asma'u Sambo Babi, insha Allah. Tana kusa?
Assalamu alaikum jama'an musulmi. Ina godiya da farin ciki da Allah kawo mu ga rana ta haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina godiya ga Allah da manzonai da kuma shi wannan bawan Allah da ya ɗauki nauyin kai ni hajji. Na gode ƙwarai, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ina roƙon Allah sadar da shi da aljanna. Allah ya sa aljanna ce makoma nai da Nabi rahmatullahi Allah. Allah ya tsare shi, tsare shi daga shirin masu shiri da hasadan masu hasada. Allah, mutum ko dabba ko wani aljanna, Allah shi mai garkuwa gare shi, da mu da shi da kullum jama'a musulmi Allah duka. Na gode ƙwarai, na gode, Allah ya saka da alheri.
To amin, amin ya Allah, amin Hajiya. Ita ce mahaifiya ga shi mai bege wanda shahararre ne sosai musamman a birnin Shehu, wato Sokoto. Ya shahara sosai a ɓangaren begen manzo da iyalan gidansa. To Allah ya karɓi ibada, ya karɓi aikin hajjin, ya sa ya zama maƙabuli insha Allah. To.
Bayan wannan za mu jira shi, wato Umar na ma'aiki, idan ya ƙaraso sai ya ba da tashi tsarabar kenan. Kafin nan za mu ɗan yi ribas
Cikin waɗanda Sharif Abdulkadir ya yi ma alkawarin kujerar hajji, kuma alhamdulillahi a bisa wannan kyakkyawan niyyar tashi Allah ya cika wannan alkawali, kuma dukanmu mu uku mun je mun yi aikin hajji yanda Allah ya ƙadarta. Kuma muna jaddada godiyanmu ga Allah da kuma Sharif Abdulkadir akan irin wannan farantawa da ya muna ta kai mu garin masoyinmu, abin faɗanmu a koda yaushe. Muna roƙon Allah yadda ya faranta muna akan wannan, to muna roƙon Allah shi ma Allah ya faranta mishi da daɗi da ƙari na soyayya da kusanci a gun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah kuma shi ƙara taraki da jalabi da dafa'i gare shi alfarmar Sayyada Fatimatu Zahra salamullah alaiha. Allah ka sa ma'aiki ya yi farin ciki da hidimar da shike yi a gunshi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.